Wani bincike da Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar a shekara ta 2022 yana nuni da cewa ciwon daji na bakin mahaifa shine na huɗu wanda yake kawo wa mata barazana a duniya. Hakan nan kuma ciwon ya kama mutane, wato mata aƙalla mutum 660,000, kuma a cikinsu 350,000 sun mutu. Masu kallo, ina muku lale marhabin da sabuwar shekara. Jamila Aliyu sunana, kuma ni zan ja ragamar shirin tare da 'yan uwana wanda muka saba gabatar shirin a kullum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Amin alaikum salam.
Hafsa, ke zan wasallama sosai.
Gaskiya Aunty Jami. Ata.
Tuba nike yi, Aunty Jami, tuba nike yi na tuba.
Ta Hafsa, yaya na asa tubanta? A yafe mata?
Eh, na yafe mata.
A yafe min, a yafe min Aunty Jami.
To shikenan, tunda sabuwar shekara ce an yi afuwa.
An yi miki afuwa.
Yauwa, godiya nike yi.
To masu kallo, ciwon daji na bakin mahaifa shine wato maudu'in da za mu duba a yau. Amma kafin mu shiga cikin shirin, bari mu duba a cikin jaridunmu na mako. Amarya ta kashe angonta da guba a jihar Kano. Wata amarya ta halaka angonta ta hanyar sanya masa guba a abinci a yayin da suke tsaka da cin angwanci, sannan ta tsere a cikin jihar Kano. Ana zargin amaryar ta kashe angon nata ne ta hanyar sanya masa maganin bera a cikin abincinsa. Amaryar ta aikata wannan ɗanyen aiki ne a unguwar Yakasai da ke jihar Kano. Kakakin 'yan sandan jihar Kano, wato DSP Magaji Haruna Kiyawa, ya ce an garzaya da angon mai suna Umar Sani zuwa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, a inda a nan ne rai ya yi halinsa. Kiyawa ya ce dangin ango ne suka kawo wa 'yan sanda sanarwa a ranar Litinin bayan faruwar lamarin. Ya ce ko da 'yan sanda suka je gidan amaryar, ta riga ta cika bujanta da iska, amma daga bisani an yi nasarar cafke ta.
Mm-mm.
To kun ji, Hafsa, bari in fara ta kanki.
Ango dai yana tsaka da angwanci. Amma amarya ba ta tsaka da cin amarci. Dan idan tana tsaka da cin amarci ba za ta yi yunƙurin ta kashe shi ba.
Ba za ta kai
Duk da dai ba mu san menene dalilin da ya sa ta aikata wannan irin ɗanyen aikin ba. But whatever ma dalilin is, kin ga ai bai kamata a ce ta ɗauki irin wannan mummunan hukunci a kan shi ba.
mummunan wannan ba a hannunta ba gaskiya.
So alhamdulillah ma tana hannun
Hukuma.
Hukuma.
hukuma kuma za su yi bincike mai ƙarfi. Amma mafi yawanci kin san in har kin ga amarya ta irin wannan abu, mafi yawanci aka ɗan alakanta shi da kamar ko auren dole.
Auren dole.
Sai a ce ko dan ba ta son mijin ne.
Eh, ni ma dai abin da nake tunani kenan.
To amma ba mu sani ba tunda ba mu gani ba, ba su gama bincike ba sai Allah.
Sai Allah.
Sai kuma su in sun yi binciken da za su bayyana. So Allah dai ya ba su sa'a, ya sa kuma in an yi binciken a zartar da hukunci a kanta yadda ya dace don ya zama izina.
Amin.
Gaskiya. Asma'u fa, Asma'u, me zaki ce?
To, irin wannan abun me mutum zai ma faɗa? Me za ka faɗa a irin wannan abun? Tunda baka san tsakanin miji da mata sai Allah a irin wannan yanayi. Kin san mu mata wani zubin muna bari zuciya yana tafiya, yana fin ƙarfinmu, sai ka je kai wani abun da za ka dawo kana da na sanin ka je ka yi shi.
Fin ƙarfinmu. Sosai.
Wala ƙila auren dole ne ko wani abu ta gano ko ma dai meye ne. Amma in ma ya kamata dai a ɗan kai ta asibiti a ɗan bincika ƙwaƙwalwanta.
Yauwa, shine ni ma dai abin da nake tunani.
Saboda wanda sati 2 da aure ya sa maka guba ya kashe ka, gaskiya ba lafiyan haka nan kawai ba.
Ba lafiya ba. Farko dai kawai abin da za mu ce, shi ango Allah ya ji kansa.
Amma dai Allah ya tsare. Amin, amin,
Amin.
Allah ya sa ya huta.
amin.
Su ma kuma dangin ango Allah ya ba su haƙuri.
Amin.
Amma na farko amarya dai kamata a duba lafiyar ƙwaƙwalwarta.
Lafiyar ƙwaƙwalwarta gaskiya ne.
Lafiyar ƙwaƙwalwarta a gani.
Ana saka da amarshi.
A'a, Aunty Jami ba fa ta tsaka da amarci ta yi wannan aikin.
Shi dai yake tsaka da angwanci.
Ai wanda yake tsaka da amarci ma ba zai wannan ba. Kawai dai ki ce an ɗaura aure da sati 2.
Kuma wannan ya kamata a jawo hankalin iyaye. Ba dai mu san ma dalili ba dai na farko, amma dalili may be ƙiyayya ce.
Amma in dai dole ne.
Zai yiwu may be auren dole ne.
To, mu dai da abin da za mu faɗa fa hasashe ne.
Eh, hasashe ne.
But whatever it is, ko ma meye bai cancanci wannan hukuncin ba.
Gaskiya.
Ai ana falfalewa da gudu ɗin bayan an kai amarya sai a zo a neme ta a rasa.
Yauwa.
Ana yi.
Dama haka tai.
Yawwa, amma ai kisa babu hujja.
To Allah dai ya kyauta, kuma dai daɗin abin da yanzu dai bayan ta an ce ta cika bujanta da iska ta gudu.
Amin.
An cafke ta, yanzu tana hannun hukuma.
An cafko ta.
An sace mata iskan da ke buja.
To hukuma za su yi wannan ɗinsu.
A'a, sosai ma. Ana ma magana.
To Allah dai ya ji ƙanshi shi kam.
Amin, amin.
Amin ya Allah.
To za mu yi duba akan wato ciwon daji na bakin mahaifa wanda aka fi sani da cervical cancer. Hafsa.
A Anty Jami. Asma'u.
Kin ga ciwo ne wanda yake kawo barazana, ni dai a iya wannan ɗina da na sani.
Da kika sani
Na'am.
Yanzu kamar a nan a Najeriya an ce shine na biyu a cikin cases ɗin ciwon daji da aka fi gani a Najeriya.
a cikin abubuwan da suke
Okay.
bayan na nono
Aƙalla
Na mama kenan.
kenan ko?
eh, to shi shine na biyu da aka fi sani a tsakanin yara 'yan mata daga shekara 15 zuwa 44 a ciki ake gani.
Eh, na mama. Kin san ni dai a iya nawa binciken na ɗaliba, tunda ni I'm not a medical student, yauwa, kuma ni ba likita ba ce. Amma kin san mu ma muna ɗan namu ɓaramɓaraman, ka yi ɗan bincike ka ɗan ga wani abu.
Eh.
Ɗaya daga cikin abubuwan da na gano shine kamar ya fi samun waɗanda suka balaga. Don ban ga cewa ya samu wa'anda ba su fara jinin haila sosai ba, kin gane? Kamar is from puberty stage zuwa sama. So kin ga ban san menene ya sa ba, to amma kenan duk koma me daga wannan shekaru ne ya kamata a ce mutum ya fara zuwa screening, tunda ai ana yi.
Daga 15 ko shekara 15.
Eh, yauwa. Tunda ana wannan screening ɗin, wani sa'in ma za ki ga kyauta, irin ƙungiyoyi na masu zaman kansu suna ɗaukar nauyi su je a yi.
Haka ne.
Problem ɗin shine mu mun fi yin magani bayan abu ya faru. Da wuya ki ga mun ƙarfafa yauwa hannu akan rigakafi,
Ba a yin prevention.
Eh, gaskiya ba a fiya ba.
yauwa, da ya fi magani. If not, cikin alamomin ai abubuwa ne da mata da yawa suna going through it. Ciwo ɗin nan da aka ce na ƙasan mara, a na karatun da na yi, in yayi yawa yana ɗaya daga cikin alamomin shi, ko kuma zuban jini na ba gaira babu dalili, baki san dalili ba kuma baki san menene ba. Yauwa, sannan kuma da wani irin abu mai wari in yana fita daga gabanka. So kin ga in har mata suna yawan zuwa wannan screening ɗin, ba sai ka ga irin wannan abun ba ma. Tunda akwai wasu alamomin da ta yi su likitocin su ne za su iya
Za su gani.
Za su gane.
gani. Kai kana lafiyan ka ram, amma in sun maka wannan ɗan gwaje-gwajen shine za su gane, har kin ga sai a zo sai a tari abin ma tun kafin ya zo ya
Yayi nisa.
Ya zama issue.
wuce gona da iri.
To, kisan mu a nan Najeriya ba ma mostly gaskiya muna da tsoron asibiti.
To Asma'u fa.
Sosai.
In kika kalla mutum yanzu kika ce mishi ya je asibiti, zai ce ina zaman zama na yanzu kawai kafin ka je sai a kwakwalo maka. Za ki ɗauka ko likitocin su suke ɗaukan cutar da za su baka.
Maka ciwo su baka.
Kuma ni as mace, duk da dai kamar yadda ta ce ba mu yi wani karatu ba, ina kyautata zaton duk mun san jikinmu. Duk mun san jikinmu, duk ko munya ne in ka ji canji a jikinka ka sani, duk da dai yawa.
Ka sani. Musamman shi ciwo akwai alamar da zai bayar.
Amma tunda na ji kin ce cewa a bincike ya nuna a 'yan shekara 15, kin ga 'yan shekara 15 ba su gama sanin lokacin ma suka fara
Daga
Suka fara sanin
suka fara daga 15.
15 an fi ganin shi daga 15 zuwa 44 mata.
Yawa.
Tunda ciwo ne na mata, ciwo ne na bakin mahaifa.
Gaskiya ciwo ne, yawa, ciwo ne na mata.
mahaifa.
To ni a yanda nake gani, ka san jikinka, tunda ko ba ma da shi da na mama duk ana gaya mana cewa ka dinga dubawa
Eh.
Sosai.
ka yanayi, kuma dai kar mu guji likitoci. Tunda dai ba dodannin mu shine kawai
Shi ne ma dai.
A'a, dodanninmu ne, kar dai mu guje su, amma dodanninmu ne
maganar zance. Allah ba dodan
A'a, kin sani na ɗaya dai kin san wani abu.
likitoci.
Bincike shine abu na farko da zai tabbatar da cewa kana da abu ko baka da shi.
Gaskiya ne.
ko baka da shi.
To ta ina za ka je ka samu ai maka binciken asali? Ba na manta kwanan nan wani ya zo ya kira na yana ta kuka wai ba shi da lafiya. Na ce menene? Ya ce wai ya je wani gurin test, wai an ce wai gaba ɗaya kidney ɗinsa sun lalace.
To
Na ce kidney ɗinka gaba ɗaya? Ya ce eh. Sai na ce ina ne? Ya ce ai guri kaza. Sai na ce ka je Aminu Kano ko ka je wani gurin ai maka bincike na wannan. Kuma da ya je da aka duba sai aka ce infection ne.
kai,
So ka gano ma inda za a duba abin na farko a gaya maka gaskiya shine.
ai ma dubiyan gaskiya.
Gaskiya ne, wannan is paramount.
Shine abu na farko. Gurin me suke cewa screening ne ko menene center?
Daga ƙwararrun
Da
Ƙwararrun masu bincike.
likitoci.
ƙwararrun wanda suka san abin da suke yi.
Eh, na manta daga farko ina so mu gaya masu kallon mu wannan wata na 1 ga wata yau na January wata ne wanda hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware akan a wayar da mutane musamman mata akan ciwon daji na bakin mahaifa.
Na January. Wayar da kan mutane.
To shi yasa ma za mu tattauna shine
Tsabar muhimmancin abin
Tsabar
muhimmancinsa, eh,
kenan.
mahimmancin shi da yadda yake wani.
musamman ma dai mu mata.
Gaskiya ne.
Tunda yanzu ina tunanin abin da yana ɗan Yin yawa sosai.
Yana yin yawa.
To a yayin da muka karɓi bakoncin wato Dr. Natalia Jamila Adamu, consultant OBGYN with speciality in gynecological cancer, someone who has managed hundreds of cases na cervical cancer, wacce take a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Salamu alaikum.
Walaikum assalam.
Dakta, barka da zuwa.
Barka da zuwa, Doctor.
Na gode, na gode.
So binda kin san muna cikin wata na farko, kuma shine wanda WHO ta ware wanda za a ƙaddamar da, ko in ce za a ba da awareness ko a wayar da kan mata akan wato kansa ta bakin mahaifa, cervical cancer. So shi sa muka gayyato ki. So abu na farko da muke so ki faɗa masu kallon mu, ita kanta cervical cancer mecece ita a taƙaice?
Na ina godiyanku. Ina Dr. Natalia Jamila Adamu, likita ɓangaren mace. To yau ina so a yi maku godiya kun kira ni, saboda muna kamata tattaunawa ilimi a kai daji bakin mahaifa yana da muhimmanci. To wannan ciwo daji yana faruwa daga ƙwayar halitta. Shine da Turanci muna cewa HPV, human papilloma virus. To shine ciwo yana faruwa a wurin mata mai aure.
Ok, wacce take da aure kawai?
Masu aure daga shekara 3 zuwa sama.
Uku.
Masu aure.
Masu aure bayan kayan aure.
3 zuwa sama. Amma dama ba duka suna samu ba, alhamdulillah. Kuma a cikin wannan ciwo yana da kyau, saboda menene yana da kyau a cikin wannan ciwo? Saboda yana girma a hankali. A cikin shekara 10 yana girma a hankali kafin ta zama ciwo daji.
Ciwo Sosai, eh.
To yana da kyau saboda da mun kama ita da wuri, za mu gani ko akwai matsala ko babu matsala.
ko babu Matsala, eh.
Kuma akwai alamun ciwo da za mu gani da wuri. To su ne alamun: na ɗaya, zubar wani ruwa ba daidai da lafiya ba. Kuma zubar jini ba lalle da al'ada ba. Kuma da lokaci ciwo yana ci gaba girma, zai kara kama bakin mahaifa. To jini matar za ta yi zubar kullum kullum.
In ya girma, shine kullum kullum.
ya kama nama Bakin mahaifa. To jini matar za ta yi zubar kullum kullum. To daga ina za mu sani tana zubar jini kullum kullum? Za muna tambaya, kina saduwa da mai gida, kina gani jini? Saboda shi ne farko alamu muna ji tsoro. Kuma za mu cewa da Allah ku je, o ki je, za mu duba gwaje-gwaje bakin mahaifa a tabbata ciwo ne ƙarami ne ko ya shiga wani abu ne.
Ko ba shi
Kuma da lokaci tana ci gaba girma, matar za ta yi zubar wannan ruwa da mai wari.
Bayan jini.
Bayan jini.
Bayan jini.
Sai kuma a fara ganin ruwa mai wari.
Ruwa mai
Mai wari. Kamar misali, mata tana shiga asibiti, daga nisa zaka ji wannan ne wari ba daidai ba, kama wani abu ya mutu.
Ruwan yana da kala? Ɗoyi,
To kuma ciwo yana ci gaba girma, yana kama koda.
Inna lillahi.
To mata tana suma, bata sani ina take ba.
Taɓi.
Shine mataki na uku.
Wai.
Kuma yana kama mafitsara. Shine muna cewa matar ta fara yoyo fitsari.
Fitsari.
Da lokaci ta zo ta kama har da dubura da fitsari, za ta yoyo har da Bayan gida.
Taɓi. Har da bayan gida.
To shine mataki ya zama Baya dawowa.
Doctor. Dokta, wannan ciwo na cervical cancer, screening din shine ɗaya daga cikin matakan da ya kamata mutum ya bi.
Ƙwarai da gaske.
To wasu irin hanyoyi ake bi ana yin screening din? Abu ne da zaka iya wa kanka ko dole sai ka je asibiti? In ka je asibiti, me za a yi maka da zai nuna cewa an yi maka screening?
Shi sa da lokaci mata ta zo asibiti, muna ƙoƙari a kiransu, a gaya masu ku yadda da gwaji bakin mahaifa. Shine muna kira da turanci pap smear. Amma wata sa'i mata suna ji tsoro saboda ba su sani ba wace sakamako za su samu ba. To ina so a rokonsu kar ku ji tsoro, saboda dan mata ba ta sani sakamako ba, ba za ta sani tana da ciwo kanana ne ko Daji ne.
ko babu ba. Gaskiya haka ne.
To muna da sakamako a kai wannan ne gwaje-gwaje bakin mahaifa kala-kala. Misali, sakamako ya fita yana cewa sakamako mai kyau. Shi ne yana cewa baki da wannan ciwo Baki mahaifa a wannan lokaci.
Ciwo.
Amma yana buƙata da kula baki da mahaifa ko wace shekara ko wata sa'i shekara 3. Misali, mata ko tana da ciki ko wani abu ne, muna ba da lokaci har da shekara 3 zuwa har da mata ta yi girma ta zama shekara 64. Amma ba daga farko misali mata ta aure yau ni gobe ta fara screening ba, a'a, saboda ciwo yana girma a hankali a hankali. Muna cewa ta zama aure mai gidanta shekara 3, daga can an fara zuwa gwaje-gwaje. Kuma mata ta samu ciki ta zo awon ciki, muna tambaya ta yi gwaje-gwaje, tana cewa a'a, a'a. To muna ba ta takarda gwaje-gwaje, tana da ciki ko baya ta haihu da sati 6. Muna cewa wannan takarda ke zo asibiti wannan lokaci ki bincika baki da ciwon daji.
Ana iya screening lokacin da ake da ciki ko sai bayan an haihu?
Misali, kamar misali mata ta yi girma ta haihu 10, amma ba ta yi gwaji baki mahaifa ko ɗaya ba a duniya ba.
Ka haihu da sati 6.
Kuma misali za ta cewa ai tana zubar da wani ruwa ba daidai ba, ba mai kaikayi ba. Za mu cewa to bari mu yi tabbata wannan ne ba ciwon daji ba. To misali sakamako ya fita yana cewa wannan abu ne. Kar ku ji tsoro saboda muna da wannan hanyoyi a ƙara duba bakin mahaifa a tabbata. Saboda akwai ciwo kanana kamar mai cuta ne, Kamar yeast infection misali.
Kamar infection haka?
Ko misali kafi daji ya fara zama nisa, za mu gani shine wannan ƙwaya halitta a cikin gwaji baki mahaifa. Kuma bai zama daji ba, ba wannan ta da hankali buƙata ba. Kuma
To amma
akwai ciwo, akwai ciwo zai cewa ai wannan ya zama nisa ya kama bakin mahaifa. To hanya za mu cewa a kara dubawa shine wannan ne hanya a hankali muna dubawa bakin mahaifa da kamera, saboda zai nuna hoto bakin mahaifa sosai da sosai.
Ko ya yi girma ko bai yi girma ba.
Ko bai girma ba.
Yawa, saboda muna sa magani har muna gusura bakin mahaifa a tabbata.
Cewa akwai ko babu.
To misali da wannan gwaje-gwaje ya nuna cewa shine ya kama bakin mahaifa, shine za mu cewa a kanta a hankali. Har yanzu ba buƙata wannan ne tsoro ba, saboda akwai aiki muke yi muna cirewa wannan ciwo kafi ya zama daji sosai da sosai.
Muna nan tare da Dr. Jamila, wato muna tattaunawa akan ciwon daji na bakin mahaifa. Kasancewar cewa wannan wata wata ne wanda aka ware kawai don a jawo hankalin mutane, musamman mata, a yi gwaji. Dalilin kenan da ya sa Aka ware wannan wata na January. Likita, the other time da muka kafin mu fita kina cewa kina mana magana akan stages da alamomi. To ni abin da nake so in tambaye ki, misali shi wannan ciwon idan ka je aka yi maka wannan gwaji aka ga kana da shi yana stage 1, a stage 1 kana iya warkewa? Magani za ku ba wa mutum ya sha ya warke, ko kuma magani za ku sa mishi a bakin mahaifar shi kenan ya warke?
Ƙwarai da gaske. Kuma ina so a kara cewa dama rayuwa a hannun Allah. Amma mutane mata da wannan ciwo suna rayuwa saboda da an kama wannan ne cuta da wuri a gani. Shi ne mataki na ɗaya ko kafi ya zama ciwon daji. Muna ba da kala-kala magani ta warke.
Ana warkewa dai daga wannan
Ana warke shi a warke
Suna
To alhamdulillah.
gaba ɗaya.
Doctor, ke sai muna arewa, muna arewacin Najeriya, and we have most of our families are polygamous. We have a man with four wives, so he has other sleeping mates. Idan yanzu ɗaya tana da shi, namiji zai iya ɗauka daga jikin ɗaya ya sa wa ɗaya?
Ya sama ɗaya.
Well, ba lallai ba, amma kowa da ƙarfi jikin shi. To ƙarfi jiki zai kokawa a fitar da wannan ciwo. Kuma da wannan gwaje-gwaje yana a taimako a kama ciwo. Kuma misali mutum ko mata huɗu gare shi, amma a cikin wannan mata huɗu ba wannan yana fita da dawowa misali.
Kamar ya fita da dawo?
Kamar misali ta je ta yi aure wannan ko shi ya je ya yi samu wace mata ne yana a cikin cycle, ba lele suna samu ita ba.
Ok, kawai dai suna zaune wuri ɗaya.
Kuma wannan ciwo yana da allurar rigakafi.
To alhamdulillah.
Saboda wannan allurar rigakafi muna ba da mata, 'yan mata da 'yan maza kafi sun kara aure. Oh, sun fara aure, sorry, sun fara aure.
Hadda maza?
To ai baki ji maza ne ke sawa ba.
Yes, so muna ba da wannan allurar rigakafi daga shekara 9 zuwa 14. Amma misali mata ba ta yi aure ba, namiji kuma bai zo aure mace ba, to suna samu wannan allura rigakafi ko tana da shekara 20 da wani abu.
Bai yi aure ba. Wanda dai bai taba sex ba in his life.
Wanda dai bai taɓa Yawa.
Kwarai da gaske.
Okay, so I understand. So, doctor, the question I want to ask, tambayar da nake son miki shine su wane ne most at risk wanda ya zamanto cewa sun fi ya zan sun fi cikin hatsari, sai wanda suka fi cikin hatsari, they are most at risk wanda they are going to attract it.
They are most likely to get
Su ne su aure, su ne masu haihuwa da yawa, kamar masu 10, kuma ba su duba baki mahaifa ko ɗaya ba. Misali, mata ta yi ko 30 ko 40 kuma ba ta samu gwaji baki mahaifa ba.
Bata taɓa yi ba.
Ba ta taɓa yi ba. To shine za ta samu, za ta zo lokaci ciwo ya zama nisa.
Tana risk.
Kamar misali, ina aiki a asibiti Malam, to muna da bangara kala-kala. To ɓangaren nawa shi ne ciwon daji. To mutane suna zuwa har 28 suna da ciwo matakai biyu. Shi ne daga can babu wannan ne misali dabara a cire ciwo, sai a yi gasa ciwo. To wannan ne magani yanzu an fara buɗewa a Kano, insha Allah za su fara aiki, shine Kano Center.
Kamar chemo kike nufi?
Radiation.
Gasa shine Radiation.
Gasawa?
Radiation.
Ok, radiation shine abu na farko idan mutum yana da shi da kuke yi?
In ya kai stage 2.
In ya kai Stage 2.
Ok.
Ya yi nisa. To alhamdulillah, ina so a yi godiya gwamnati, Kano suna ƙoƙari sun fara buɗe a wannan center, insha Allah.
Doctor, Akwai stage ɗin da in mutum ya kai, kamar yanzu masu haihuwa 10 ɗin, so if in tana ganin she doesn't need the mahaifa anymore, kuma maybe akwai cancer a stage 1 ko stage 2, in an yanke shi shikenan an daƙile cancer in an cire mahaifan?
Yana faruwa ciwo ya yi ƙarami ne muna cirewa. Amma bana so mutane sun ji tsoro, saboda akwai mata suna tunani mahaifa tana nan shine mace ce. Amma misali mata ta gama haihuwa, mahaifa ba ta da sosai buƙata, So muna cirewa.
Ba ta da amfani, za a iya cirewa. Likita, idan misali kin ga kin ce na farko akwai magani, na biyu akwai gashi, to na uku kuma idan ta kai stage na uku ko na huɗu, me kuke yi a wannan stage ɗin? Ana iya cire mahaifa ko kuma kawai sai dai a ƙyale mutum?
Gaskiya ta wuce zuwa uku, kin sani tana kama koda. To shi ne mutane muna masu jinya saboda muna wanke koda. Shine sunan shi da Turanci dialysis. To Allah ya sa ba mu samu iri wannan ne cases ba, insha Allah.
Amin.
Doctor, akwai wasu ways, akwai wasu hanyoyi wanda za ka iya self prevention kai da kanka, ko da baka je screening ko kafin ma ka je screening din, akwai wasu abubuwa da za ka yi da kai on your own za ka iya?
Za ka iya hanawa?
Na'am.
Yawa.
Ya yi kyau kina tambaya wannan ne, saboda kin gani shi ne alamun kansa daji bakin mahaifa shi ne fitar ruwa. To zaki zuwa zaki sarki zaki gani wannan ruwa ba daidai ba. To dole ki zo asibiti, ko asibiti misali ƙarami ne ko wace ƙarami likita da zaki tambaya likita gashi gashi da Allah da ki duba ko ya duba baki mahaifa. Yanzu muna da likitoci da yawa, masha Allah, har da likitoci mata masu kirki. So amma wannan ne tattaunawa yana buƙata. So su za su ganewa, ba za su manta ba. Saboda da kin gani na farko, to shine wannan ne muna cirewa ciwo ko muna konewa ciwo. Kuma asibiti malam suna da, muna da abubuwa kala-kala na wannan ciwo, insha Allah.
Ciwo.
Kar ku manta muna tare da ƙwararriyar likitan nan dai har yanzu, kuma taken mu dai na wannan watan shine kiranye ko kira ga mata da ai ƙoƙari a rinka zuwa ana dubawa, wato kansa ta bakin mahaifa fa tana nan tana yawo, a yi ƙoƙari a rinka zuwa ana dubawa. Likita, ɗazu mun yi magana akan maza, kin ce maza waɗanda ba su kai shekara 9 ba za a yi musu rigakafi, mata ma da ba su kai shekara 9 ba za a yi musu rigakafi. Tambaya ta anan guda biyu ce: idan mace ko namiji ya wuce shekara 9 ba za a taɓa iya masa rigakafi ba? Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai wani taimako da maza za su yi? A tunanina ko a yadda na fahimce ki, kamar maza suna ɗaya daga cikin waɗanda suke sa wannan ciwon, amma dai ban sani ba, kamar dai haka na fahimce ki.
Ya yi kyau, amma daga wannan allurar rigakafi daga 9 zuwa 14, saboda wannan shekara mun sani tabbata ba za su samu ciwo ba, ba za su zuwa auren aure ba, saboda da lokaci za su yi girma, mace za ta fara al'ada, kuma daga fara al'ada za su aure. To maza za su yi girma, za su shiga shekara lokaci kamata a yi aure ba. Wata saye yana faruwa kamar misali suna aure daga shekara 12 wace kauye, ko ba haka ba?
Haka ne.
To wannan shekara sun zaba saboda tabbas Ba za su yi ko kallo juna ba.
Ok, na gane.
Saboda ba su yi shiga lokaci shekara ba.
Kamar yanzu wanda yake 20 ko 30 ba za a iya masa vaccine ɗin ba?
Misali ba su shiga wurin maza ba, suna yi.
In ka yi aure.
A sai gwaje-gwaje.
To likita, tambayan da nake sai in yi, na ce banda rigakafin da ake yi ba, na ce mu yanzu al'umma mu mata akwai misali abin da za a ce za mu ci, abubuwa abincin da za mu ci da zai taimake mu, koko yanayin yadda za mu tafiyar da rayuwarmu da zai taimake mu in preventing that, inda zai hana, zai shi ma zai taimake mu a rigakafin wannan cutar?
Ba zan hana ci abinci mai kyau ba, saboda alhamdulillah daga abinci yana zuwa ba, amma wannan ne akwai mata masu sha taba. To shine muna roko iri wannan shan taba da Allah ku hakura, ku rage ko ku daina, saboda sha taba da kansa yana kawo ciwo a bakin mahaifa, yana canzawa bakin mahaifa, mahaifa yana kama ciwo sosai saboda yana rage ƙarfi jiki na
Masu shan taba ko?
Kwarai da gaske.
Wannan screening ɗin da kuma vaccine ɗin, how accessible is it? Abu ne wanda in yanzu ina so in je in yi gwaji Yana da sauƙi, ko kuma abu ne da in na ji kuɗin ma zan ga ba zan iya ba?
yana da sauƙi?
Bai da tsada. Kuma kowace asibiti na gwamnati suna da babban asibiti, amma suna da wuri suna ba da gwaje-gwaje bakin mahaifa, ko ba su da shi, saboda muna tura a wurin lab. To misali ba su da shi, suna tura a wurin asibiti malam, amma za su ɗauke sakamako a sa a wannan ne roba da chemicals a ciki, suna tura asibiti malam.
Sai a duba.
Kuma kamar misali asibiti malam wana gwaje-gwaje kowace juma'a Muna yi.
Ake yi?
Kuma ba lallai buƙata likita ya ɗauka sakamako ba. Akwai malamai nurses, mun koya su a ɗauke sakamako.
Su Suke yi.
So ba wani tsada ba, amma na sani asibiti na Murtala da Nasarawa da wace kanana primary centers sun koya.
Duk suna yi.
Suna yi.
To amma likita, kin san babban abin da yake tsorata mata zuwa gwajin. Duk wanda aka ce masa gwajin bakin mahaifa, kina ji? Sai ya tunanin ai idan ya je za a buɗe shi a janyo mahaifa a sa ƙarfe. Wannan gwajin yaya ne? Abu ne mai sauƙi, cikin mintuna za a yi maka ne ko kuwa?
Ba zai ɗauke minti 3 ba. Saboda dama bakin mahaifa a cikin lungu ce. To dole a sa wannan ne ƙarfi ne, amma ba ƙarfi ba. Yanzu muna amfani da disposable speculum. Shi ne ba mai zafi ba.
Roba.
Yana budewa, muna gani bakin mahaifa. Kuma abun sakamako muna da wace mai kyau brush ne, ba mai zafi ba, kamar kina gogewa hanci ko kunni ba zaki ji zafi ba. To muna sawa muna daukewa daga baki mahaifa, kuma ba za ta ji zafi ba. Amma kina da gaskiya, mata suna da tsoro. To saboda haka ina so a roko da Allah da Allah bi kar ku ji tsoro, saboda shi ne aikinmu a kula da lafiyarmu insha Allah.
Shi wannan rigakafin ko idan aka yi shi shikenan you are no longer at risk, ba za ka iya samun wannan cutan dajin ba in aka yi rigakafin? Like both namiji da na mace idan suka riga suka yi rigakafi, they are no longer at risk of transferring it to Okay.
Yana ragewa. Amma Har da haka muna ci gaba dubawa.
Yana rage chances.
Amma yana ragewa.
Okay, to.
To likita, wace shawara da kira zaki mana mu mata da kuma su maza gaba ɗaya?
Da shawara zan yi baku, alhamdulillah, Aure da daɗi, amma misali da mata ta kula da jikinta, ba za ta samu matsala ba, insha Allah.
Shi kuma namiji fa?
To me za ta yi ta kula da jikin nata? Shawara ɗaya da za ta yi.
An namiji kuma mai kyau al'ada a nan a arewa, maza suna da kaciya. To shi ne wannan kaciya yana da amfani saboda yana cirewa menene ba buƙata a wurin jikinsu ba. To shi ne wannan ne kaciya yana a taimake a taro wannan datti ne a ƙarƙashin fata a samu iri wannan ciwo.
Okay.
To alhamdulillah.
To likita, mun gode da shawarwari. Amma kafin mu tafi hutun rabin lokaci, do you have any final word da za ki gaya masu kallon mu akan cervical cancer?
Na gode. Ina so a yi godiya Arewa 24 kuma ɗalibai mai bumsa su ne ɗalibai makarantar mu na Kano, Bayero University. Kun kawo wannan ne magana a kai daji bakin mahaifa saboda alhamdulillah yau mun kara a ilimi, kuma insha Allah da kowace mata a Kano masu aure, insha Allah za su zuwa a kula da lafiyansu. Insha Allah. Na gode ku.
To mun gode sosai
Mun gode mu ma,
Mun gode,
sosai.
Doctor. Allah ya mai da ke gida
mun gode doctor.
Allah ya mai da ke gida
lafiya.
Allah mai da ke gida lafiya, mun gode sosai.
lafiya. Mun gode.
Na gode.
Masu kallo, Dr. Jamila Adamu kenan, wato daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ta zo aka tattauna da ita akan cervical cancer. A yayin da dai har yanzu muna nan muna tattaunawa akan cervical cancer. Kun ji dai abubuwan da
Mun kwankwaɗi roman ilimi daga wurin dokta.
gaskiya ta yi bayani sosai
Sosai,
Sosai,
ba laifi.
sosai, sosai.
sosai.
Kuma ni abin da ya burge ni ma da ita, bayan ta yi bayanin, wato wanda suke ranta, student ɗinta, kin ga bata manta da su ba, ta musu godiya.
Ta gode musu.
Ni student ɗin ne ma na gansu duk maza.
Kai.
Sun je, eh, ya kamata a ce mu ɗan ga irin mu, mu ga mata
Ba to eh fa ya kamata a ce ta taho da mata.
To ai sun ce ɗaya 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 ta yi aure tana ta amarci, ɗaya kuma ba ta gari shi yasa.
a cikin masu yin aikin ga abin.
Ok, to shine. Amma kin san wani abu, yawanci yanda ta faɗa wannan, ni kaina na ɗan tattauna da mata da yawa.
Na'am.
Kowa ba wai tsoron result ɗin ba, a'a, shi kansa yanda za a je a ɗau pap smear ɗin, a ɗauke shi a gwada shi, shine wannan yake tsoratar da mata. Amma kuma wani abu ne fa mai sauƙi kamar yadda ta faɗa.
Kamar ta faɗa, exactly.
Eh, kin ga da yanzu kamar yadda ta faɗa, roba ne abin da ake sa, ba zafi har ma a yi maka.
Ai yanzu an ci gaba a yanzu ba kamar da ba ne da ake ɗaukan wannan karfen kamar
An ci gaba sosai.
Kin san ko
Eh.
abun buɗe gwangwanin madara.
mu a zuwa mu a zuwa mu yanzu mu a zuwa muna jin tsoro, amma wasu abubuwan da yake hana wasu su kai 'ya'yansu ko su ma su je suna kisan al'ada a musulunce da al'ada ma ana ganin mace killatacciya abu ce.
Yanzu it's no longer like this.
To sai a ga fa most especially in biki aure ba, sai a ga kaman kin je kin yi tinya binya, kin je kin wannan.
A'a, wannan ai
A'a,
Amma kuma
a'a, wannan duk bai taso ba.
to ai ita ma baki ji abin da ta ce ba?
abin da aka ka shine ai shi sa shi a magana da nake kenan, ya ce kinga yanzu a yanda ta gaya mana yanda za a yi ta kawai yi ne bata yi ba.
Eh.
Amma ta gaya mana komai yanda za a tafiyar da shi. Eh to eh mana, kin ga ya dan kwantar da hankalin mu, ko ni ba zan yi ƙarya ba, ya kwantar da hankalina.
No, aside from that ko wannan maganar da kike yi ai bai ma taso ba in ma baka yi aure ba. Ai abin da ta faɗa kenan, in ma
Eh.
In ma bai aure ba
mutum bai aure ba bai ma taso ba wannan ma pap
Bai taso ba.
ta ce wannan yawa.
smear ɗin bai taso ba, it's only for people that are married. Kin gane?
Kuma shi ma kamar ta ce kamar in kai daga shekara 3 bayan aure
So ba ruwanka da wannan abun.
Shi wancan vaccination ne kaɗai za a yi wanda ba su yi aure ba.
shine ya kamata. Eh, shekara 9 ku. To ai alhamdulillah ma ni abun farin ciki a ciwon shine ana warkewa daga ciwon.
Rigakafi. To alhamdulillah.
Shine babban abun farin ciki, akwai rigakafi kuma ana warkewa. So kawai abin da za mu yi ƙoƙari mu mata mu yi ƙoƙari, wannan screening ɗin wallahi yana da matuƙar muhimmanci.
Shine komai. Yana da muhimmanci sosai.
Ba kaɗan ba.
Kuma an ce ta ce ba lokaci ma yake ɗauka ba.
Ba lokaci yake ɗauka ba. To
Ta Allah ya sa duk waɗanda suka ji su yi amfani da abin da suka saurara.
Amin.
amin amin dai.
Amin.
Allah kuma ya ba kowa lafiya waɗanda suke da shi. Amma dai the most important abu, a yi ƙoƙari a rinƙa zuwa screening.
Amin.
To yanzu dai tunda mun ɗan yi mun yi sama, mun yi sama, mun yi wiwi, kuma sai mu ɗan yo ƙasa.
Mun yi sama.
Akwai wani labari da ya ɗauki hankalin mutane.
A cikin kafafen sada zumunta.
Kafafen sada zumunta.
Ban sani ba ko kun gan shi. Don mun gan shi kuma mun karanta. Wato abin da yake abin mamaki kuma abin da yake abin al'ajabi, wata ce ta rubuta take cewa a wai ta gani a DM ɗin wata, wai tana cewa wai babanta, ita watan ce take faɗa, wai babanta yana kyautata wa kishiyarta bayan mijinsu ya mutu.
Okay.
Kin gane? Irin kamar ai abin jin daɗi ne babanka irin ya haɗe ku duk ku biyu.
Na gane. Of course, tunda dukan ku 'ya'yan shi ne.
Yawwa, ashe babana ne. Bayan kai mijinmu ya rasu. Na gani wata ta rubuta cewa yana wata tana yana kyautata wa kishiyarta. To daga baya sai na gano ashe babana ne. Muna gama takaba kawai, the next abu da zan gani sai na ga babana ya ɗaura aure da kishiyata.
To fa.
Kina ji? Shine ta ce dan Allah jama'ar duniya an koyi min adalci, na yi kishi da ita kuma yanzu za ta zo ta yi kishi da uwata.
Ai rayuwa ma kanshi ba ma mai adalci ba. Me yasa ake cewa this life no balance? Yawwa, shi kanshi rayuwa ma a yanda yake haka yake. Kin gane?
Eh, na gane.
Yawwa. So ba lalle ba ne ka samu abu yanda kake so. In all honesty, ai sun yi zaman kishi. Shey the husband don die. Ya riga ya mutu. So tana da duk wani yanci ma fiye da na da ta auri yanzu kuma irin wanda take gani zai fishe ta.
Duk wanda take son ta
Idan ma uban kishiyarta ne, in ma wan kishiyarta ne, in ma ƙanin kishiyarta, in dai ba ɗan kishiyarta ba ne, ai shikenan.
Mhm.
So ba wani abu, kawai dai haƙuri za su yi kuma ta gaya maman irin halinta.
Mm.
Wannan e be like say even come easy because ta zauna da ita, so ta san halinta. Saboda haka zai mata sauƙin bayan da ta wayar da kan mahaifiyarta akan cewa ga irin halayenta, tunda an ce in ka san halin mutum ka ci maganin zama da shi. Ba yanda za a yi, Anty Jami. No, in ka ciza ai ana cewa ka hura. Mutum ya yi aure, miji ya mutu.
Mm. Mhm.
Definitely when you are getting married next, you are wiser.
Kuma sai a auri babanki.
A'a.
Haba Hafsa.
Ni na san babana ta aura, ita kuma miji ta gani ta aura.
Ehe.
In nata baban ita ma ya mata, sai ita ma ta auri baban kishiyar, ba shikenan ba.
A dama ai ni ƙarshe sai dai ni ma nemi naki baban aura. Eh, shine ai wannan.
In ya kai nata baban da ta aura fa, ya kamata ki gane cewa ko
Ai wallahi ko bai kai ba.
Tsaya,
a'a, a'a,
To
tsaya, tsaya, tsaya,
a'a, a'a, haba Aunty
Asma'u ke mu je, me
tsaya.
Jami, no make sense.
zaki ce?
Abin shi ne ko?
Ehe.
Anty Jamila, ba yau ba, tun ba yau ba.
Mhm.
Na sha faɗa. Shi fa namiji in ya tashi ƙara auren shi fa ba abin da ya dame shi da wani wai wata wata wancan.
A mu muka san dangantaka.
It has nothing to do with you.
Ba farilla ba sunna bare mustahabi.
Mareniya ce ya gani, don wanda mijinta ya mutu masa sai wanda ake kyautata mawa mareniya ce.
Marainiya ce.
Mareniya ce ya gani yake son ya aure.
Marainiya ce, wani haka yake.
To ya kuke son ya yi? Ya zagaya ta bayan ƙarƙashin kafet? Aure ne fa zai yi fa, matar shi ce ta halal. Kuma ni ban san kisan me a wannan ta ce wani wai yayi kishi da ita yayi, to ba za a yi kishi da ke ba? In dai ke mace ce za ki yi aure kuma za a ƙaro za a yi kishi da ke.
Wato yau dai kuku biyu kun haɗe. Bari in ɗau waya yanzu,
Kin ga
Ba haka ba ne.
bari in kirawo sauran ƴan uwana in yi magana da su.
wa ki kira? Ki kira Aisha.
Eh, zan kirawo Aisha yanzu yanzu nan ce Aisha zo ki taya ni. Ha, ni mamaki kuke bani fa.
Kin gane ko? A'a, Aunty Jami,
An Jamila,
Wallahi
reality ai ɗaya ne.
kowa ya ajiye kanshi.
kin auri babana, ni ma babanki zan je na aura.
To ai ba ai riƙe riƙe ba
In babanki
Ko bai ce yana so na ba zan je in ce ni ma
ce su sosai su.
a ina in bai kai wannan criteria, ke kika san abubuwan da ta gani da
aba ba
Mutum ya zo yana kula
ya sa ta yadda ta
daɗi fa,
ta, a'a,
aure shi?
ba za ku gane ba.
da marayu a hannunta. Anti Jamila, mutum ya zo yana kula ta, ai babu wanda zai kula mata da marayu ma kamar ma wannan baban wannan.
Ehe, to kuma marayun babana ne zai ciyar da ke? Ita ina nata baban?
A'a, to za ta auri babanta ne?
Ba ta auri babanta ba, marayun ta kai masa mana.
A'a, no, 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 haba Aunty Jami.
Kin yi kishi da ni kuma ki zo ki da mamana?
Haka Allah ya so kaddara su ce sai su yi haƙuri.
A ni gaskiya ni ina bayan ki.
Yanzu fa
Bayan ki ta yi mai to.
Gaskiya ina bayan ki. Gaskiya.
Aunty Jami, the reality is once bitten twice shy, yanda ake faɗa. In kai na farkon nan ka ga yaya ne, in lokacin yin na biyun yayi, ai idonka ya buɗe. So zaka je ka zaka faɗa ne inda kake ganin abubuwa za su yi maka balancing.
Za ka samu wanda
So baban ƙawarta, wan baban ƙawarta, ƙanin ƙawarta, duk wannan bai ita in dai ta ga
duk formalities
Wallahi ni
cewa
ne.
ne maman ma ban miki ma baban na ni ne mamanta kawai zan ban miki ma kawai gaba ɗaya ki
ya kai inda take so, shikenan.
Ta fi nono fari.
riƙe. Eh, ki riƙe.
A'a, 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 wani a'a, ba za ta ba maganar ta
Ni
A to me zan yi da shi kuma?
bar shi.
a'a.
Aunty Jami, me a ciki?
A?
Ai duk da ana barin halal don kunya ko wannan bai ma kai level of irin halalolin da ake cewa a ba su don kunya ba.
Ana barin halal dan kunya. Bari dai kar dai mu ɓaramɓarama akan tebur. Amma dai gaskiya ba daɗi.
A'a, ba daɗi.
Gaskiya ba daɗi.
To kin san me yasa kin ga ko Kin ga wannan emotions din and sense of entitlement and sympathy
Kin gane? Yanzu idan ya haihu da ita da 'ya'yanta.
Ai shine babban shine inda muke yanzu ake samun matsaltsalu.
shine ya sa muka zo inda muke yanzu. We always feel, eh, yeah, why me? Dan me yasa baki?
Eh, me yasa za a man kaza? To me yasa ba za a miki kaza ba? Me yasa kaddara kaza ba zai faɗa? Ke shikenan a rayuwa ba za a jarabce ki ba.
To Asma'u, me zaki faɗa, me shawaran ki akan topic ɗin da muka yi a ajiye wannan abin, tunda na ga yana nema ya sa yanzu a fara damba akan tebur?
A a a.
Me shawaran ki a gurguje?
To mu mata tun da dai mun san jikinmu, mu kula da jikinmu, an dai iya gwargwadon ƙoƙari.
Wane kira yake wa mata?
Yanzu an ce gwamnati ma tana za ta buɗe inda za mu je mu gwada, mu yi ƙoƙari mu je mu gwada 'ya'yanmu, yara 'ya'yanmu, mu samu mu je mu kai su a musu rigakafi, mata da maza.
Gaskiya ne.
Kar mu ji tsoron asibiti. Kada mu ji tsoron asibiti, kada mu ji tsoron likita. Likita baya cizo. Ka samu ka je a duba ka. Duk wani an mun san cewa fargaba, wani zubin fargaba shi yake fara tafiyar da mutum ma kafin ita cuta kanta ta tafiyar da mutum.
Sosai.
Amma haƙuri za ka yi, fargabanka ba zai sa ba, ba zai hana ba. In akwai akwai, in babu babu.
In babu babu.
So gara kawai ka je ka samu ka duba, in ma tun
Haka ne.
Ka wuce gurin ko?
da wuri ne a wuce wurin.
Hafsa fa?
Eh, to ni a gurguje gaskiya abin da zan faɗa shine waɗanda suka fara ganin canji irin alamomin da aka lissafa, mutum kare ya saurin assuming. Kisa yanzu muna wani era da kowa ma likitan kanshi ne. Da abu ya faru kai kawai sai kai diagnosing kanka ma ka ce ga abin da ke damun ka, ga abin da za ka yi. So mu yi ƙoƙari kar mu bi ta wannan hanyar when it comes to irin wannan abin, saboda mahimmancin irin wannan ciwon a jikin ɗan adam da kuma irin abin da yake haifarwa. So zuwa asibitin shine mafi a'ala.
To ni dai shawara ta a nan guda ɗaya ce. Na ɗaya dai screening ɗin nan da ake ba wani abu ba ne wai mai wani wahala. Abu ne mai tsananin sauƙi. Kamar yadda ta faɗa, cikin minti 3 ko minti 5 an yi maka ka gama.
Haka ne.
Na rarraka mutane, na jajje, na jajje, na rarraka mutane ba adadi, ba wani wahala. Kuma ana yin shi kamar yadda ta faɗa, duk ranar Juma'a ana yin shi a Aminu Kano, ana yin shi a sauran asibitoci ma, ba abu ba ne dai wani na tada hankali.
No.
So rigakafi ya fi magani. Ka yi ƙoƙari ka je ka san menene kake ciki so that a ɗan mataki. Kuma babban ma abin farin ciki shine wannan ciwon daji yana ɗaya daga cikin ciwon daji wanda ake warkewa, kuma yana ɗaya daga cikin wanda aka samo rigakafinsa, kuma ana ba da rigakafin.
Iya warkewa.
An ce kuma rigakafi ya
Ya fi
Ya fi
fi magani.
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 Yawwa. To a madadin babban likita wato Dr. Jamila Adamu da ta zo ta taimaka mana wannan shiri ya zo gare ku, da sauran mutanenmu, ni Jamila Aliyu,
Hafsa AB Hamza.
Asma'u Hamza Karofi.
muke cewa ma'assalam.
Assalam.
Thank you, doctor. Thank you.
Thank you so
Thank you very much.
Sorry for anxiety.
I know you
No, not at all.
It's the first
You
try fa, kin yi
time
did very good.
ƙoƙari.
in my life, so I really don't know.
Kin yi ƙoƙari sosai sosai.
I think to operate somebody is much, much easier than
Sai kin zo wurin Aunty Nawo. That's when the anxiety will be more.
Than bin media ba.
Aunty Nawo sai ta zo wurin.
Za mu yi hoto kan ta tafi?
A'a, ita kaɗai za a waya.
Eh, bari mu yi hoto kan ta tafi ko?
A'a, Aunty
Sauran segment ɗaya.
To za ta jira?
Eh, sai mu yi hotuna.
Za ta jira mu gama sai mu yi hoto. Yanzu zai tashi.
Jalingo.